Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 5 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. A Kano kuwa da safe mami ta shirya yaranta zuwa makarantar hadda, ta gama haɗa musu breakfast ita da abban su haɗe da ƙara ɗumama musu wannan farfesun. Ta jera komai a dining. Mai aiki tana zuwa ta soma gyaran gida, ita kuma ta wuce ɗakin ta ta wanka ta shirya cikin doguwar riga. Ta yi kwalliya kaɗan ta isa ɗakin Abba ta same shi zaune yana waya. Da ganin ta ya saurin katsewa yana washe baki. Ita dai jikinta ya bata wani abu yanda da yana ganin ta ya saurin katse kira. Cike da zolaya ya ce, da kyau mata Awwal. Irin wannan ki haka ai sai ki sa ni na shagala da kallon ki har na kasa fita kasuwa. Da wa kake waya? Naga kana gani na ka katse. Wani kwastoma ne, ganin mun kare maganar ne yasa na kashe. Ya bata amsa cikin dakiya da nuna babu komai. Ganin haka yasa ta gasgata shi, sannan ta sanar da shi abin kari yana dining. Ya miƙe tare da cewa su je su karya, shi ma ya shirya. Haka suka jero tare har dining din suka shiga karyawa. Sai kiransa ake tare da turo masa sako wanda yake da yakinin Bilkisu ce, amma ya buris da kiran ya ma ɗauki wayar ya sanya ta a kashe. Khadija tana kallon sa bata ce uffan ba, ita dai jikinta ya bata mace ce ke kiransa. Sai dai bata ka zargin komai a ranta ba, duba da ganin ta riga ta rufe ƙofar zuciya Awwal. Babu wata mace bayan ta. Suna gama suka wuce ɗakin sa, ta taya shiryawa ta rako shi har mota kamar yadda suke yi. Ya wuce kasuwa, ita kuma ta dawo ɗaki don ta huta kafin 12 ta yi ta ɗora abincin rana. Bayan sallar la'asar su baba suka je gidan su Bilkisu. An yi musu kyakkyawar tarba, ba bata lokaci suka zanta akan batun auren. Waliyan Bilkisu suka ce sun ba su, suka yanka musu sadaki 60,000. Sai sauran kuɗin da ake bayarwa wanda ya tashi a 150,000. Nan take suka bayar da kuɗin, suka tsaye da ranar biki nan da wata guda mai zuwa. Haka suka rabu cikin farin ciki da mutuntawa. Baba suna dawowa gida kira Awwal akan ya zo, haka ya bar kasuwa ya je gidan ya samu baba a ɗakinsa. Suka tattauna akan maganar. Ba ƙaramin farin ciki Awwal yayi ba, nan ya ta yi wa su baba godiya. Sannan ya ce, baba, akwai abin da nake so ka bani shawara a kai. Ina sauraron ka Awwal. Dama maganar Khadija ne nace ko in bari sai abin ya zo na faɗa mata. A'a, ka sanar da ita da wuri zai fa gani na akwai kyakkyawar fahimta tsakanin ku, za ta fahimce ka. Wallahi baba, Khadija tana da zafin kishi, ta wuce yadda kake zato. Shi yasa nake tsoron faɗa mata. Asha, kar ka bani kunya mana Awwalu. Tun yanzu ya kamata a ce ka zama jajirtacce a gidanka, kar ka sake ka nuna mata rauninka. In ba haka ba da shi za ta ci galaba a kanka. Ka je ka sanar da ita, ka saurari dukkan borin da za ta yi maka, da kanta za ta nutsu. Kuma in ta dawo nan babu mai goyon bayanta. Da wannan bayanin Awwal ya samu ƙarfin gwiwa, ya godiya ga baba, sannan ya fito waje ya haɗu da siya Aminu suka shiga hira. Sai bayan sallar isha'i ya sallama da su ya isa gida cike da fargabar abin da zai wakana tsakanin shi da Khadija. Abba lokacin da ya isa gida ya same su a falo, mami tana koya su Nura assignment din mas da aka bashi. Amira tana yin nata homework din. Shigowar sai yasa suka bar abin da suke, Nura ya je da gudu ya rungume Abban yana masa oyoyo. Amira kuwa sannu da zuwa ta mishi. Mami ta miƙe ta isa kare shi tana masa sannu, ta amshi kiɗan hannunsa suka shiga ɗakinsa. Ruwan wanka ta fara haɗa mishi, ya rage kayan jikinsa ya shiga ban ɗakin. Ta fito falo ta haɗa abinci a dining, ta ce sa Amira su je ɗaki su karasa assignment ɗin. Suka miƙe suka wuce abin su, ita kuma ta komo ɗaki ta sauya kayan jikinta zuwa ƙananan kaya wanda suka kama ta suka yi mata kyau sosai, tare da ɗora sumarta da ribon. Daidai shi ma abban ya fito falon sanye da jallabiya ya wuce dining, ta same shi a can. Ta zuba mishi abinci, kamshin turaren ta ya sanya shi ya ji wani iri. Domin kuwa matar tashi kullum cikin salo take na daban-daban, hatta kamshin turaren ta sauya salo suke. Duk da yanda ya ga ta burge shi, amma zuciyarsa cike take da zulumi na abin da zai faɗa mata. So cin abincin yana limshe ido saboda tsananin daɗinsa, ya dago kai suka haɗa ido. Khadija ce ta kanne mishi ido ɗaya tana fita shi murmushi. Domin ita ma jinta yau take yi tamkar amarya, kuma tana so ta ƙara burge abban. Abincin nan yayi daɗi kamar yadda nake tsammanin mai abincin ita ma kullum cikin ƙara yaranta take yi da kyau a gurina. Ai ka san tsakaninmu kullum kamar yara muke saboda nunawa junanmu soyayya. Kai ma ai ba daga nan ba.
Madan Khadija, kina tsuma ni da kalamanki masu daɗi. Yanzu dai ki adana sauran bayanin sai na gama cin abincin. Ta gyalgyale da dariya, shi ma ya taya ta haka ya kare cin abincin a daddafe suka miƙe zuwa falo suka yada zango akan kujera. Khadija ce ta kwanta a gefen kafaɗarsa. Shi kuma ya ce, ina sa Amira ne? Kin san dai na san yanzu ba su bacci ba. Ki bari abincin nan da na ce tsirga mini tukunna sai mu yi magana. Mikewa ce tana murmushi ta ce, to bari na je na dubo su na ga ko sun yi baccin. Na basu suna assignment kan kuma muna zaunen mu su faɗo mana, duk da dai na san ba za su yi hakan ba. Shikenan, ina jiran ki sai kin dawo. Ya ci gaba da kallon fim, ita kuma ta wuce ɗakin Amira ta ce su kwanta tun da gobe Sunday sai su karasa assignment ɗin. Ta tasa a ƙiyar Nura zuwa nashi ɗakin, shi ma ya kwanta, sai da ta tabbatar da sun kwanta kafin ta isa ɗakin ta. Ta buɗe wardrobe ɗinta ta canja kaya zuwa kayan bacci. Ta gama canja kayan ne Dadi ya shigo ya same ta. Cikin bazata ya saka mata kiɗin a hannunta ya dunkule. Wayowa ta yi cike da murmushi ta ce, kyautar me na samu ne haka? Ki duba ki gani mana. Budewa ta yi sai ta waro idon ta waje cike da mamaki da kuma murna. Ya Awwal, sabuwar mota kuma zaka kashe ni da farin ciki, wayo ni daɗi. Dariya ya je ya zauna gefen gado, ta bishi ita ma ta zauna gefen sa cike da murna. Abban Amira, kashin mace ne. Wato duk kyauta idan za ka yi min sai ka bani surprise ko? Ga ƙarin wani ma, ya ciro damin kuɗi a aljihu ya miƙa mata. 500,000 ne, ki ƙara jari. Rungume shi tai tana murna sosai, ta sake shi tana murmushi sosai domin kuwa ta rasa ma me za ta ce mishi a fannin godiya. Dabara ya yi ɗan zame jikinsa ya matsa daga gefenta kaɗan, amma ba inda za ta gane ba domin ya fi so ya faɗa mata wannan zancen kafin kuma ya kasa faɗa mata. Nisa waye tare da ɗako ya kalle ta sosai, sai duk tausayin ta ya kama shi yadda take farin ciki sosai. Ya san yanzu nan zai dagula mata lissafi. Kallon da yake mata ya sa ta dawowa ya cinta cikin nutsuwa. Irin wannan kallon da kake mun sai ka ce na ban kwana. Abu Amira, kamar akwai abin da yake damun ka. Babu abin da ke damuna, sai dai bayan wannan kyautar bazata da ne miki akwai wata bazata da zan faɗa miki, Allah ya sa ki fahimce ni. Aisha ta ƙara gyara zama, tunanin ta san bai kawo mata kishiya zai mata ba, shi yasa ta saki jiki sosai. Abba ya ci gaba da cewa, Khadija, na san kin san kaddara mai kyau ko akasin ta, sannan dan abin da Allah ya rubuta bawansa to dole ko sai ya ci masa. Abin da zan faɗa miki ina so ki min kyakkyawar fahimta, sannan ki gane cewa rubutacce ne daga Allah wanda babu tsimi babu dabara, sai ya afku. Sannan ka gaya min dan Allah, ka sa duk jiki na mutu, tace tana katse mishi hanzari. Abu ne ya murmusa ya ce, Khadija, aure zan ƙara har an tsaida kwanakin bikin nan da wata ɗaya. A gigice ta miƙe tsaye, kiɗin da kuɗin da ya bata suka zube ƙasa. Ta waro ido waje cike da tsantsar tsoro da tashin hankali. Na Allah ka ce wasa kake yi. Ka san bana son irin wannan ko? Ka mance alƙawarin da kai mini ne? Na san da shi, amma kaddara ta sa na karya alƙawarin. Dan Allah ki fahimce ni, wallahi ba dan bana son ki zan ƙara aure ba. Sai dan kawai ina buƙatar ƙarin haihuwa. Amma Khadija ce ta wanke shi da mari, bai karasa abin da zai ce ba, ta ɗauki kuɗin da kiɗin motar ta watsa mashi a jiki. Sai wuci take kamar wata zaki, idanuwanta sun yi ja, sai dai har lokacin ta kasa budda kwalla, sai bugun zuciyarta da ke harba kamar zai faso kirjinta ya faɗo ƙasa. Cikin wata irin murya da bai san tana da ita ba, wadda ke nuna tsatsan tashin hankali, ta ce, Allah ya isa tsakanina da kai, ka yaudare ni, ka ci amana ta, wallahi da in ganka da wata mace a matsayin matarka gwara na mutu na bar duniyar gabaki ɗaya. Shege butulu wanda bai san halacci ba, duk iya kyautatawar da nake maka ashe kana nan kana cin dunduniya ta, ka rasa tukuicin da zaka bani sai kishiya, to ka sake ni, ba zan ƙara zama da kai ba, mai fuska biyu kawai. Abba ne ya rintse ido, zuciyarsa ne masa wani irin suya, tana tafarfasa, ya tsananin kulwa sosai, amma haka idan ne zuciyarsa ya shiga yawu da kyar. Khadija ta isa wardrobe ɗinta ta ciro dogon rigarta ta saka a saman ƙananan kayan jikinta, ta ɗauki mayafi ta yani kanta ta fice daga ɗakin. Waje ta fice ta tarna fef sai gidansu. Abba bai dakatar da ita ba, san dole za a yaka, amma ko ta je gida ko rota za su yi. Sai kawai ya miƙe jiki a sayin ya wuce ɗakin sa ya kwanta rigingine. Ransa ga baki ɗaya a jagulaji yake kamar ya fasa auren, amma ina, bakin alƙalami ya bushe.
Yana son Khadija so irin wanda ba zai faɗi ba, amma duk da haka bai hana ya ji son Bilkisu ba saboda yana son ƙara haihuwa. Mami tana isa gidansu ta wuce ɓangaren ya Aminu ta samu baya nan. Bangaren su baba sai matarsa ce ta tare ta da tambayar lafiya ta zo cikin dare. Ba amsa sai ta saki kuka mai cin rai ta zauna dirshin a tayar ɗakin. Matar ya Aminu ta zauna a kujera cike da damuwa, ko bata faɗa mata matsalar ba ta san baya wuce zancen auren yaya Awal da zai kara. Cikin rarrashi ta ce, Khadija haƙuri zaki yi, komai ya samu bawa ya ɗauke shi a matsayin kaddara. Auren da zai kara ba yana nufin fa zai wulaƙanta ki ba ne. Mijinki yana son ki kuma babu irin gatan da baya miki. Ki danna zuciyarki ki bar wa Allah komai. Wallahi ba zan iya haƙuri ba. Yaya Awwal ya cuce ni, da na zauna da kishiya gwara ya sake ni, wannan ba kaddara bace da gangan yayi domin ya gama cin moriyar ganga zai yada koranta. Aisha ki daina faɗar haka, kar ki manta Awwal faɗan wanki ne. Ba zai taɓa yin abin da zai cutar da ke ba domin kuwa in yi haka bai halacci ba. Ki yi ƙoƙarin danna zuciyarki ki yaki da shedan kar ya samu galaba a kanki. Aiko ya gama cutar da ni tunda ya karya alƙawarin da ke tsakaninmu ya haɗa ni da kishiya. Ganin ba sauraron ta za ta yi bai sa ta miƙe ta shiga kicin ta ɗebo mata ruwan sanyi a kofi ta kawo mata. Ba musu ta amsa ta sha ruwan wanda ya jika makoshinta da ya bushe dan bacin rai. Maganar ya Aminu ne yana ƙoƙarin shigowa gidan. Khadija ta miƙe da sauri ta shiga ɗakin yaran su. Matar yayin ta rufa mata baya tana cewa da kin tsaya a ganki wataƙila zaki bi jin maganarsa. A anti kar ki bari ya san na zo gidan har sai zuwa goben Allah ya kai mu. In ba haka ba wallahi baba cikin daren nan zai kora ni gida. Ashe ke ma kin san baki kyauta ba. Anti tace tana wucewa falo lokacin ya Aminu ya shigo ta tarbe shi kamar yadda ta saba. Ta gabatar masa da abinci sai da ya kammala ci suka wuce ɗakin baccin su. Suka yi shirin kwanciya lokacin wajen 10:30 sai a lokacin matarsa ke faɗa masa zuwan Khadija da yanda suka yi. Cikin fushi ya mike zai fita ta tare shi da cewa dan Allah ka yi haƙuri ka bar ta ta kwana nan saboda kaga dare yayi kuma zaka tashi hankalin su baba ne in ka sanar da su yanzu. Ka bari da safe sai ka ta sakiyar ta ku je babban gida sai a yi wacce za a yi. Dawowa ya zauna a gefen gado cike da bacin rai. Dole ya danna zuciyarsa ya hakura zuwa wayewar garin. Da safe Amira ce ta fito falo ta samu babu kowa, ta shiga kicin babu alama an ɗora wani abincin. Sai kawai ta fito ta je ɗakin mami ta samu ba ta ciki. Ɗakin abansu ta shiga bugawa cikin bacci ya farka ya sako ya buɗe yana ganin Amira ya saki fuska. Amira, abba har kin tashi? Eh, na kwana abba. Lafiya lau. Ina Nura? Yana ɗakin sa yana hadda. Dama na duba ba dafa komai ba shine na zo na duba mami. Ayya, mamun ku ta fita zuwa ɗauko kayan oda. Kiran gaggawa aka yi mata shi yasa ta tafi yanzu ki je ki haɗa muku ci ku sha da cincin kin ji. Da to ta amsa masa ta wuce shi ma ya koma daki ya kwanta. Yau Sunday baya fita kasuwa. Amira ce ta haɗa musu ti. Nura ya fito suka karya bayan sun gama suka je ɗakin Abba ya ba su 1000 akan su ci abinci a makaranta saboda yau ba a yi musu abincin da za su tafi da shi ba. Suka amsa suka wuce cike da damuwar rashin ganin mamansu saboda ba haka ta sabar musu ba. Duk inda za ta je dole sai ta kammala musu duk abin da za su buƙata kafin ta tafi. Abba da ya koma daki wanka ya sauya kayan fito. Duk da yau ranar hutun sa ne a gida san baya jin daɗin zaman gidan sai kawai ya fice a motarsa ya wuce wani wajen cin abinci ya breakfast. A wajen sannan ya kira Alhaji Abba ya tambaye shi inda za su haɗu. Ya sanar da shi wani wajen hutawa da su haɗu a can. Yana gama waya da shi ya kirawo yaya Aminu suka gaisa sannan ya tambaye shi ko Khadija ta zo nan. Ya tabbatar masa da a gidansa ta kwana kuma ya kwantar mashi da hankali akan anjima za ta dawo. Ya ƙara bashi haƙuri Abba ya nuna ba damuwa tare da godiya suka yi sallama. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.